Gari ya waye.
Masu kallo, barkamu da wayewar gari, da fatan an tashi cikin ƙoshin lafiya. Muna farin cikin kasancewa tare da ku a wannan zaure kamar yadda aka saba a kowace safiya. Kuma yau rana ce ta musamman, rana ce ta farin ciki, ranar Juma'a, rana ce ta sada zumunci. Kuma a yau muna biki na musamman a wannan gida, don haka a cikin shirin ma na yau za ku ga wani abu da ya jibanci kamar biki ne na murnar rana ta al'adu a cikin gida. Za ku ga abokiyar aikina ta sha wata tuta. Akwai yalo, akwai kore, akwai shuɗi-shuɗi ko akwai fari, akwai murjani, akwai kuɗi ko?
Akwai fari, akwai shuɗi, eh, sosai. Kuma akwai me?
Akwai kuɗi.
Eh, akwai kuɗi. Eh, tunda green ɗin ai fertile ne, fertile land ne, eh.
Ok, yawa, an tashi lafiya da wani?
Lafiya ƙalau. Abomi mai wani dudu shaka, ogbodu kuma dai filai shaka. Eh, na ɓatar da kai. Don't worry, I just greet them ne. Kawai na ce musu ina kwana a duk da kuke a faɗin duniyar nan. So it's the same thing.
Na kina haɗa shaka.
Shaka dukanku.
To shaka dukanku gaba ɗaya, da fata an tashi cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya ƙalau mu ya gida.
Gwamnatin tarayya ta ce kusan ko muna so ko ma ba ma so oho duka mu sai mu koma kan CNG.
Ko ba ma so. CNG ya zama dole. Ya zama dole dole mu koma CNG.
Ta. Naomi, bari dan tuna da ilimi na na chemistry. Shi CNG ina ganin yana nufin compressed natural gas.
Yes.
Akwai wancan da ake da shi LPG wanda muke girki da shi a gida, liquefied petroleum gas.
Na'am.
Shi CNG ɗin sun ce mana zai fi sauƙi, amma shi ma yana da irin nasa ƙalubalen.
Ka san da abin da aka ce akwai advantage akwai disadvantage ɗinsa gaskiya ƙwarai.
Farko, ƙwarai da gaske. Farko kin ga an ce an buɗe center a Kano, an buɗe a Kaduna, yadda za a fara convert motar kinnan ko motocin kinnan.
A'a.
A je a convert ki sa silinda ta gas na CNG.
Ya koma na CNG. Muhammadu, ni ka san wani abu, ni fa tun fa da aka ce ma za a convert wannan gas ɗin za sa a bayan mota ne ma ni ke shi yake tsoratar ma da ni.
Ai, kwantar da hankalinki.
Allah na tuba ka yafe ni. To.
Akwai buƙatar, abin da ake buƙata shine a samu cikakken orientation, wayar da kan mutane akan yadda za a yi mu'amala da su.
Ya kamata. Ya kamata gaskiya.
Kamar misali kin ga gas ai mutane da yawa, gidaje da yawa suna amfani da shi.
Mhm. Mhm.
To amma inda za a ce yadda ake tsoronsa da yadda ake tsoron hatsarinsa haka yake aukuwa, ai da kusan kullum sai an samu ƙonewar gidaje na gas. Kin gane? Amma yanzu ke kanki zaki ce kin manta yaushe rabon da ki ji an ce silindar gas ta yi bindiga a wani gida.
Ta fashe, eh, gaskiya.
Saboda mutane sun koyi yadda ake mu'amala da ita ko?
Akwai da ake kiyaye, yeah, they are being very careful.
So na motar ma saboda shigowa da farko gaskiya kafin ka tabbatar da an mai da tankin motar ka ka koma kana amfani da silinda, kanka ya waye.
Gaskiya.
Kada kanka ya kulle. Ya zama cewa kana da ilimi sosai. Compress ɗin nan an takure shi, an matse shi kuma bai da nauyi sosai.
Gas ɗin gaba ɗaya an la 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 la. Muhammadu, Allah ya kiyaye.
Is very very light saboda methane ne.
Kuma gaskiya kamar yadda na ji, ban sani ba ko da gaske ne, an ce ba a iya dogon tafiya, irin dogon tafiyan nan haka da wannan compressed gas ɗin.
Daga nan har bangon China, can ne ake cewa bangon duniya? Za ki iya zuwa, ai fuel, ai energy energy ne ai.
Eh, za a iya zuwa.
Ai duk energy energy ya danganta da abin da kika tara.
Eh, tunda yana eliminating yana fita. Tara.
Kamar gas ɗin girkin ki misali, wannan doguwar silinda nan irin da ake sawa inda ba gidan biki ba, gidan masu kuɗi ake wata zunguriyar silinda.
Mhm. Dogon nan.
Ai ba sai ka kusan shekara 2 kana amfani da ita ko?
Baya yi a da kenan.
A da kenan?
A ina gaya ma yanzu ai yanzu ina ganin kamar compressed ɗin ma ake mana a nan ɗin.
To. Okay.
So gaskiya ya kamata a ce mutane gaskiya su samu first hand information ko kuma su samu yadda ya kamata a ce su bi kafin ma su fara amfani da wannan CNG ɗin gaskiya.
Mm.
Ka san yadda kai magana da abin da aka ce akwai advantage, to akwai disadvantage ɗinsa.
Mm.
Kada a ga kawai a mutane sun fara converting ɗin motocin su, kai ma ka je ka converting, kai baka san yadda ake abubuwan ba, kawai ka je ka yi converting domin ka bi zamani.
Mm.
No, you have to sit down very carefully ka san yaya abin yake kafin kai ma ka canza kanka.
Kin san shi ba a so yana leaking ma. Farko yawan shaƙar masu aikin ma akwai, akwai yiwuwar samun kansa.
Yoyon sama ba a son ya dinga fita gas ɗin ma.
Shi kanshi methane ɗin in yana fitowa kamar yadda gasin girki yake fitowa, shi kansa yana ɗaya daga cikin gases da suke gurɓata muhalli suke Mm?
Wayyo Allah na. Muhammadu, ni ka ƙara tsoratar da ni gaskiya. Ka ƙara tsoratar da ni gaskiya.
Mm, baya za mu ƙara magana anjima.
Ah no, gaskiya ya kamata dai gaskiya. Masu kallo, to da fatan dai ana jin daɗin kasancewa tare da mu. Za mu je shirinmu na farko, wato shirin nan na fagen wasanni. Mo, da ba dan kai zaka je kai shirin nan ba da rashin mun zauna a nan mun bar su a can sun yi, amma je ka kawai ba komai.
Shaka ne kika ce ko shaƙe shaka dukan ku ku zo mu je.
Shaka, eh, ku zo mu je.
That's astonishing. It's absolutely world class.
Barkanmu da shigowa fagen wasanni da muka saba kasancewa tare da magoya bayan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa a nahiyar Turai, kuma ake tafka muhawara. A yau mun binciko muku 'yan wasa ko kuma magoya bayan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar Liverpool da Chelsea, inda Muktar Abagayawa yake wakiltar Liverpool, shi kuma Tiwa Shaban na wakiltar wannan ƙungiyar nan da take dambarwata a gasar Conference League. Liverpool dai ta yi nasara a kan Chelsea a kwanakin baya da ci 2-1. Jadawali ya nuna TY cewa duk da ku aka ci, amma kaso 57% na wannan wasan a hannun ku yake. Zan yi tunawa da wani sako da ka turo min.
Gaya mai, gaya mai, gaya mai, yawwa.
Ana gama wasan, ana gama wasan ya turo min fashin baki cewa matasan 'yan wasa ne, sannan kuma mai horar su ma ya ce kawai dai a zuba ido a gani.
Ban yarda da wannan maganar ba.
Amma fa ana ganin cewa kamar dai ɗaya ƙungiyar nan da take a London, wanda ba na so mu yi magana ta saboda ba ta da wakili a wannan teburin a yanzu, kuma kuna kan gaba a wajen rashin da'a, saboda ko kwanakin baya an biya wajen kusan dala 70,000 ko nawa ne na cajar yellow card da kuke yawan karɓa.
Yawwa, yawwa.
Duk a matasan ne a haka?
Yau to kaga shi ai rashin da'a ba za ka alakanta shi da cewar an ba wa mutum kati ba. Tabbas kati ana ba da shi ne saboda rashin da'a, amma akwai rashin da'a wanda furuci ne, akwai rashin da'a wanda taɓa mutum ne ana bal, kuma kowa ya san ƙwallon ƙafa abu ne za ka kawo jiki in kawo jiki. Wani duk ɗan bal ɗin da yake yin foul har a bashi kati, babu intention a cikin cewar yana so ya sa kafa ne saboda ya ji wa mutum ciwo, saboda ba za ka bari a wuce ba. So kaga irin wannan yellow cards ɗin ba za ka ce musu na rashin da'a ba, sai dai ka ce yellow card na jajircewa da tara ƙwallo.
Jajircewa a bagayawa, jajircewa a dara biyoyiwa ma kamata ce an sallame shi a wasan nan.
To ai abin da yake faruwa idan ka duba gaba ɗaya, kamar yadda yake faɗa cewa a yellow card ko wani abu, na ji daga farko kayi magana cewa kashi 57.
A'a.
To ai ka je ka duba possession ɗin ma, wato kamar possession ɗin da aka samu a wannan kasan bal ɗin kenan, ai za ka ga 58 ne 42.
A ni 57 gashi nan ina da shi, abin da kake magana 57 ne da 43, za ka iya karanta,
Suwa da ke su wane ne masu 57?
To
duba ka gani, duba
A'a, su wane
shikenan, a'a
da kanka gani.
ne masu 57?
kaka damu, a'a shikenan, 57 da 42, su waye masu 57?
Eh, Mu ne mana.
Har da turke suka daka, TY, har turke kun daka fa.
Mu ne.
To ai ka gane abin da nake so ka gane, ban ka ji, ban ka ji.
Look, tsaya ka ji a bagayawa. Ina so ka gane cewar a wasan da muka buga da ku, idan za a yi zube ban ƙwarya, kome na fi ka a wannan wasan, abu ɗaya kafi ne kawai, ka sa ƙwallo biyu na sa ɗaya.
Na'am. Okay, na sa ƙwallo? To ai na sa ƙwallon.
Amma statistically, barka ji, ball on target, ai ba shi kaɗai ba ne abin duba a harkar ƙwallon ƙafa.
To me buƙatar maje haji sallah? To na'am.
Ball on target na fi ka.
Okay. Okay. Na fi ka kwana,
Attempt na fi ka.
TY, TY, in gaya ma wani abu ɗaya, a bagaya barin karanta muku wani abu ya ban dariya a nan gaskiya.
na fi ka kwana. Na yi kwana, na yi kwana guda biyar, ka yi guda ɗaya. Na'am.
Masu kallo, bari mu wannan alƙalanci, shi sa na zo da shaidu na.
Na'am.
Ball on target.
Yawwa. Yawwa.
Okay.
To.
Shot on target.
Yawwa.
Liverpool na da 5, Chelsea tana da 2, amma off target wanda bai da amfani kenan.
To. Target. Ba shi da amfani.
Ka gane? Liverpool tana da 6, a Chelsea tana da 6, Liverpool tana da 2.
To.
Amma ina kamar off target ɗin ka gani ko?
Sai ka karanta wannan statistics ɗin
A'a,
In karanta
gabaki ɗayansa.
ai yanzu ina
gaba ɗaya? Eh, a ai
Eh, a'a,
zuwa, kada a wuce nan, kada a
magana on target
a'a, a'a,
wuce nan, akan magana
kai magana.
ba za a wuce.
on target da kai.
To ai bai riga ya gama ai static na ce duk abin da ake samu na ƙwallon ƙafa.
A'a, misali statistics ka gane, ai kwana ma idan aka ɗauko kwana biyar ce zai duba da ɗaya.
To bari ka gani
Kwana biyar na yi,
Yanzu ka ba mu wannan
a nan attacking, ka gane, expected goals, kwallayen da ake sa ran za a ci.
kai guda ɗaya. Na'am. Da ake sa ran za a ci.
Ita dama Liverpool alƙaluman kwamfuta ma abin da ta nuna cewa Liverpool ana sa mata ran tana da 1.63.
Na'am.
Saboda za ta buga bal a gida ba?
Eh, sannan ku kuma kuna da 0.93.
Eh,
A shi wani alƙalamin ba ruwan shi da gida kake ko
Eh. A
gaskiya ne, ba
waje.
yana da gida mana.
A to ai kana waje
wani gida da waje.
Babu abin da bai duba
baka
Ai yanzu
wannan alƙalamin.
kana da kaso 57.
Liverpool ma ba ruwanta da gida da waje.
Babu abin da bai duba ba.
Liverpool yanzu ka gane abin da nake so ka ba gane.
Shi wannan alƙalaman na statistics na kwamfuta, ai akwai abubuwa da take
A ya,
Amma dai kun da ke turke sau ɗaya, su ba su da ke turke ba.
to
Shi ma wannan an ba
yanzu
eh, ba mu daki
ku maki a wannan ɓangaren.
za ka kawo mana gabaki ɗaya
turke ba, amma on target ake magana
Eh,
statistics ɗin?
ai.
abubuwan da nake da su a nan akwai maganar abin da ya shafi big chances created, irin ka samu damar ci, ka
Dama.
Kawai sa za ka yi.
kirkiro damar ci.
Eh.
To a nan ma Liverpool suna da 3, kuna da 2. Sannan kuma total shots, eh, a nan kai gaskiya. Total shots irin ka kai hari, ka zandama, ka harba.
Eh, kai waye?
Su Liverpool da suke gida suna da 8. Ku kuma da kuka zo bakonci kuna da 12. Ko babu komai mun tafa ma wannan ɓangaren.
To a ana zuwa, kakka tafa.
Eh.
Shiga fa cikin zare.
Eh, shiga cikin zare kuna da 2, suna da 1.
Corner kick.
Eh, kwana kick ban ɗauko alƙalamin kwana kick ba, amma bari mu gani.
To muna da biyar suna da ɗaya. Ka duba ka gani.
Kwana kick.
Kuma wani abu da kamar in ka duba, ai dama wani abu, ai Liverpool babu yadda za a yi Liverpool ko ka ci Liverpool ko Liverpool sun ci ka.
Eh. 5 da 1 haka.
To.
Dole fa a yi ma wasa. Wannan ba wai dan ni ina Liverpool ba ne, wannan gaskiya ne. You'll never walk alone ɗin nan da ake faɗa gaskiya ne.
Amma da abin da muka san ku da shi ba wai ku raba bal ba ne, a'a, ku wato zura ta kuke.
To wai ban da kai ma dan Allah ana zancen rabon bol ɗin Liverpool zai magana.
Eh, to ai ka duba ai gaba ɗaya ma idan ka duba yanzu Slot ai yanzu misali
A to ba kai ba ina ruwana ba kai ƙyale shi yake magana ba.
Yanzu dan
kaga Arne Slot da ya zo, ai idan ka duba me yayi, kaga lokacin da club da a baya ma team din yawanci wato formation din ana yin 4-3-3 ne, 4-3-3.
Eh.
To amma yanzu shi in ka duba Slot da ya zo, wani ɗan canji da ya kawo, ya fi yin 4-2-3-1.
Muhammad, saurara da Allah.
Abin da yake kenan. Kuma kaga wannan formation din shi suka buga.
Ya kamata ka ɗan dinga ban dama kuma
Kai mana ka
A to ina zuwa, shi
shirin kai kaɗai ne.
kwaci abinka a hannunka
Ai
suka buga,
ko yanzu
ba zancen kwata abin
ina zuwa.
ba ta ma
nan.
Ai
to ƙyale shi ya
A'a, to sai dai harbata mati muke kuma.
to
To ƙyale shi yi magana.
Yanzu kai bayan da za a yi abin nan naka da yake ɗauka ya ɗauki muryoyin mu gabaki ɗaya kowa ya ji.
last abin da zan faɗa, shi suka buga, shi muka buga, wannan formation ɗaya muka buga da su. To shi kenan.
To shikenan, mu je, bismillah, ina jin ka.
Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba yau ba zai taɓa yiwuwa ba.
Na'am, eh,
Ya kamata a ɗan bani dama ni ma na magana.
An baka dama tiwa, ai zaka iya ƙwace daman nan.
to bismillah, bismillah.
Wato ina so ka gane a ƙwallon bal irin ta zamani wanda Chelsea ta zo da su shine wanda ake kira shi kansa Maresca football kenan.
Na'am. Na'am.
Salo ne wanda ba a yin shi sai a yanzu, shi da kansa ya kawo shi, wanda yake amfani da yake inverting din right wing ɗinsa da left back ɗin shi da right back ɗin shi su dinga shigowa cikin midfield suna buga bal, suna taɓa ka bani taɓa ka bani, a haka ake bal ɗin nan.
Na'am. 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 Na'am.
Sannan kuma abu na biyu, in ka kalli 'yan wasan da suke wannan club na Chelsea, yara ne matasa wanda dukkaninsu ba sa haura shekara 20, maximum shekara 22, su ne suka buga. Kuma tun da ya a ba babu zance matasa.
Mu ma ai matasan ne da mu. A to ai ka duba mana.
Ina tiwaye.
Ina so ka gane cewar tun da ya zo ya sauya akalar tafiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. A lokacin da ya zo ya samu Chelsea a cikin wani hali na kakanikayi, amma duba da wasanni 8 zuwa 9 da aka buga a yanzu, zaka ga cewa kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
Na nawa ne kai a yanzu a wannan wasannin da aka buga, na nawa ne kai?
Saboda cewar
An kusan juyawa.
A
an kusan juyawa yanzu,
Ai misali,
yayi ƙoƙari yayi.
an kusan juyawa.
Yayi ƙoƙari, ina ga kamar kana cikin huɗu ko biyar din farko ai.
Okay, kamar a wasa 10 ake juyawa ko?
Da misali in ka duba yanzu
Ya misali, ba misali da abin da babu shi. A wasa 10 ake juyawa?
misali ba a wasa 10 ake, ana juyawa ai tunda kaga wasannin 38 ne gaba ɗaya.
A wasa nawa ake juyawa? A wasa nawa ake juyawa? A wasa nawa ake juyawa?
Eh, to shine 38, raba mun
Zaka
Kai za ka raba
38.
koma kamar
da kanka.
A raba mun, raba mun.
19 kenan.
To kenan, to an
To
19 kenan.
kusan juyawa kenan.
shikenan, to an buga 10 a cikin,
Eh.
An buga 9.
to an buga 9.
To an kusa kenan.
Eh, an kusa. An yi rabi. Abin da nake nufi, ai jimma da za ta kyau tun daga Laraba take farawa.
Amma dai tiwa magana inverting yan wasa gaskiya ka san Maresca da Arteta da shi kan shi wancan kocin na PSG, ba ni sunan shi, tsohon kocin Enrique, dukansu 'yan wasa ne da suke da reshe daga Guardiola.
Eh, gaskiya ne.
Amfani da 'yan baya su zama an yi inverting ɗinsu salo ne na Pep Guardiola wanda shi kansa za ka ga Arteta shi ma a Arsenal yana amfani da su.
Gaskiya ne.
Ɗan wasa in dai baya iya zurowa ya shigo ciki na gefe da gefen na bayan nan, to wannan
To ai wani abu da nake so in faɗa maka, idan ka duba ita Chelsea ai yanzu take battling ta dawo. Ita ƙwarai kuwa.
battling take.
Ai Chelsea ta fi ƙarfin ka ce tana battling.
Ƙoƙari abin da yasa na ce maka haka, bari in baka misali yanzu Liverpool, ɗauki Liverpool.
Chelsea ta fi ƙarfin ka ce tana battling.
Wanda zai tafi, Klopp ya san tafiya zai yi, amma bai Klopp ɗin mugunta ba.
Ai bari in gaya ma, Slot ba wani ƙoƙari Slot yake ba.
Tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka, a Slot ya yi ƙoƙari.
Ina so ka gane cewar ni na gaya maka Liverpool wurin nan na ɗaya da suke ba wurin su ba ne, kuma ba za su kare a top 4 ma Liverpool ba za su gane ba.
Abin da nake so gane, duk wanda ya yi wasa 9, tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji. Yanzu ka duba ka gani, yanzu abin da nake so ka gane, tsaya ka ji, tsaya ka ji.
Saboda bari in gaya maka shi wannan Slot din an riga an gama gane ma takunsa.
Ai baka ga, ka bari in yi magana.
Ba zan can baka kai magana.
To ya za ka ce takunsa?
An riga an gama gane takunsa.
Mutum ya yi wasa 9 a ciki ya ci 8.
An riga an gama gane takunsa.
Ya kake wannan magana? Ya ci 8 ko ba a ci
Ni na gaya maka,
Assalamu
shi,
ni na gaya maka.
alaikum Agaga TY.
wasa ɗaya aka ci shi, amma kana maganan abin nan duro ma nawa ya gaba ɗaya.
Assalamu alaikum. Ba kuma masu kallo sun riga sun ƙwace lokacin daga hannuna har ya riga ya tafi, kuma iya abin da ya sauka kenan wanda muka samu damar kasancewa tare da TY Shaban daga ɓangaren Chelsea. Ya ƙi amincewa dai duk da su aka ragargaza, amma kuma za mu iya cewa bakonci ya je kuma ba
A ai kai selfish ma kake.
Ba wani selfish, gaskiya
selfish nake ba,
Eh, yana selfish mana.
ne ya faɗa. Ai abin da yake a
gaskiya nake ba.
Eh, akwai gaskiya.
gani.
To ina gaskiya?
Eh,
San da ya
Ka bar ni.
to ai baka,
gabatar da kai da club ɗinka da yanda ya gabatar da club ɗina, ka je ka kalla me ya ce akai, me ya ce a ni.
Eh. Wallahi kowa matsayinsa nake faɗa.
Auto kana nufin ki to ai ya san Liverpool tana saman Chelsea Champions League.
A'a. Ai mana. A'a.
Masu kallo, da fatan kun ji daɗin
A to mu ɗauko, mu
A'a, ina.
kasancewa tare da mu.
ɗauko, a'a shikenan, mu ɗauko yanzu Champions League ɗinka nawa?
A kasance tare da mu a mako mai zuwa domin ganin yadda shirin na fagen wasanni zai kasance. Za mu sake lalubo muku wasu magoya bayan na wasu ƙungiyoyi domin ganin yadda za ta kasance. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
Muhammad ɗan Liverpool.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan shirin na fagen Wasanni. Kuma gaskiya mun ga to an da dai wasu ni dai duk da dai Colour ɗin da ni ya burge ni.
Eh, wanda ya gaya miki saboda kin san matsala yanzu da kamar da kika bani kafa yake wani shaka nake ta wannan Liverpool ce. Kin san one thing, wani Arne Slot, sabon kocin Liverpool, ya shigo da ƙeyar dama, ba kafar dama ba.
Liverpool sun yi wa Da ƙeya ma ya shigo.
Eh, ƙeya dama akwai ta dama ne? Okay.
Ya dai shigo dai sun shigo.
Eh, ya shigo da kafar dama because a tarihinsu ba su taɓa lashe sama da wasa 12 ko kuma a ce sun lashe wasa kusan 11 a cikin 12n farko a kakar wasa ɗaya ba sai a lokacin shi. Ana ta jin tsoron Jurgen Klopp wancan masu kallo ba ta faɗa Ok, akwai tsohon mai horaswa.
Ah no, a wallahi na ga ai a hankali yanzu na fara bibiyan su, na fara bibiya.
Jurgen Klopp ya tafi, Arne Slot ya zo.
Mamu da ka bari muka koma bayan fage zaka dora min da wannan bayanin naka.
Kenan.
Masu kallo, da fatan dai kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Za mu je shirinmu na gaba, wato shirin nan na fagen nishaɗi. Zainab Baba Aliyu, me kike ɗauke da shi a daidai wannan lokaci? Muna jiran ki.
Tashar Arewa 24 ta gabatar da ranar al'adu, wato Cultural Day. Ɗaukacin ma'aikatan tashar ne suka yi cikar kwari a farfajiyar ma'aikatar. An ware wannan rana ne domin tunawa da al'adu gami da tunawa da yaruka daban-daban da ake da su a ɗaukacin ƙasa Najeriya. Tashar ta yi fice wajen yaɗa al'adu da harshen Hausa da kuma sauran al'adu da ke faɗin Najeriya don ganin al'umma sun haɗa kansu kuma sun zama al'umma guda. Shiga daban-daban aka yi tsakanin ma'aikatan tashar, inda kowa ya fito da irin shigar yarensa da kuma garin da ya fito. Sai dai ka hangi fuskokin ma'aikatan da shiga irin ta Igala, Nufawa, Fulani, Bare-bari, Gwarawa, Hausawa, Yarabawa, Inyamurai da sauransu. Wannan ke nuna irin zaman lafiya da ke wanzuwa tsakanin ma'aikatan da kuma jajircewa wajen an yi aiki cikin annashuwa da kuma samar da abin da ake nema wajen aikin. Don kuwa an ce taɓa kiɗi taɓa karatu. Kowa ya gabatar da sunansa da yarensa da kuma garin da yaren ya fito. Bayan haka nan sai kai magana da yarenka da kuma abin da yaren naka ya ƙunsa. An samu halartar manyan shugabanni na tashar irin su Celestin Umebe, Jakadan Lautai wato Rabi'u Gumel, Aisha Lawal Umar, Nazir Adam Salihi, Kamal Umar, Rukayya da dai sauransu. Ana cikin shagalin ne aka samu labarin rasuwar mahaifin ɗaya daga cikin ma'aikatan, wato Muslim daban, inda aka gabatar da addu'o'i gami da jimamin Allah ya masa rahama idan tamu ta zo kuma ya sa mu cika da imani, amin. A ƙarshe muna fatan kowa zai ci gaba da riko da al'adunsa gami da wanzuwar zaman lafiya a tsakanin al'umma da ma yarukan da ke cikin Najeriya. Mun gode Arewa 24 da wannan ƙwarin gwiwa da kuma goyon baya. Sai wani makon in Allah ya kai mu.
Masu kallo, da fatan kun nishaɗantu. Wani babban abin farin ciki da abin burgewa dangane da wannan taro shine da zai nuna muku cewa mu a nan tabbas duk da cewa yaren Hausa muke amfani da shi a wajen gabatar da shirye-shiryenmu, amma muna alfahari da dukkanin yarukan Najeriya har na wajen Najeriya ma.
Yarukan da muke da su gaskiya.
Ban san yarukan da suke a Togo, Mali, Ghana, Kamaru ba, amma dai dukkanin yarukan da suke na kada zuwan ce na sani ne a dina.
'Yan Ghana dai Madase.
Eh, Madasi, a na san kin iya aikin san dama mu Ghana ku na Naomi ta iya abu ɗaya mutanen Ghana.
Eh, I know dama na san.
In dai Madasi ne.
Eh, su waye ne ma merci beaucoup French. Yeah, I got it.
Kin gane irin wannan abin na san ke kina jin French.
Ah no, don't worry. Eh, it's okay. Yeah, it's fine.
Kin san mun taɓa tantance malamin Faransanci.
Eh, it's okay.
Kin gane ko?
C'est bien.
J'ai compris le concert contre bayo muka ce mishi hadda huwal lazi a ciki. Ba Faransanci ba ne mutumin ke ce oui, sai aka ce ba za a ɗauki wannan ba. Allah.
Oui kenan, yes, kawai abin da ya sani kenan. To masu kallo, da fatan da kun ji daɗin kuma ko kuma in ce kun nishaɗantu da wannan labarin na wannan lokaci, wato abin da Zainab ta kawo mana kenan, wannan Culturati Day kenan na wannan tashar ta Arewa 24. Muna alfahari da dukkan yarukan musamman na wannan tashar ta Arewa 24. To za mu je shirinmu na gaba, wato shirin nan Muhammadu idan sani ba za.
Dandalin taurari.
Haka muka saba a kullum, haka muka iya duka a cikin shirin Dandalin Taurari. Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin shirin naku mai farin jini, shirin Dandalin Taurari. Shirin da ke leƙawa cikin duniyar nishaɗi, Musamman masana'antar shirya fina-finai da waƙoƙi ta Kannywood, domin zaƙulo muku fitattun mawaƙa, jarumai, masu shiryawa, kwalliya da masu ruwa da tsaki a harkokin fina-finai da waƙoƙi. A cikin shirin Dandalin Taurari na wannan lokaci mun yi katarin samun ziyara ta baƙuwa matashiyar jaruma mawaƙiya wacce ta yi tattaki daga jihar Kaduna. Wannan satin je jihar Kaduna, wannan shiri naku ne inda muka samu bakuncin Anisa Ahmad. Anisa Ahmad, Dandalin Taurari na muke barka da zuwa.
Ina godiya.
Yaya hanya?
Hanya lafiya ƙalau.
Yaya Kaduna garin gwamna?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Ya kika ji shigowa ki cikin shirin Dandalin Taurari?
To, alhamdulillah zan ce na ji daɗi sosai.
Masha Allah, gashi kuma kin zauna akan kujera, kujerar da ba mai zama akan ta sai dai tauraro. Kin ga dole in ɗan tafa miki man baki hannu ko?
Na gode.
To, Anisa, a cikin daƙiƙa 30 ki gaya min takaitaccen tarihin rayuwarki, wace ce Anisa Ahmad?
Sunana Anisa. An haife ni a garin Kaduna. Mahaifina Bamaraɗe ne, ɗan ƙasar Nijar.
Mutumin Maraɗi kenan.
Mahaifiyata kuma Bakatsina. Na fara karatuna a Kaduna. Na ida a Katsina. To, wannan shine takaitaccen.
Ɓangaren karatu me kika karanta?
Da yake ban yi zurfi sosai ba. Iya secondary school na tana sai na yi certificate na kwamfuta.
Ok, certificate computer. Ok, masha Allah, ai an ɗan yi ƙoƙari tunda an gama secondary school, aƙalla an samu na wanda za a karanta ko a biya, kuma ga ilimin computer an samu.
Gaskiya ne.
To, ta yaya kika samu kanki a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood? Me ya ja ra'ayinki kika ga kina da sha'awar shigowa cikin masana'antar?
Gaskiya abu na farko da ya burge ni shine yadda nake ganin a TV suna yin acting nasu. So to yana burge ni wannan sosai. To sai kuma daga baya na zo na fahimci abun cewa sana'a ne.
Eh, gaskiya ne.
To yana burge ni kuma sai na ɗauke shi a matsayin sana'a.
Sana'a. Gaskiya ne. Ki ce yanzu kuɗi ya soma shigowa tunda an zama jaruma. Eh mana, tunda a yi mana ko?
A alhamdulillah.
To tsakanin fim da waƙa wanne kika fara yi?
Waƙa na fara yi.
Waƙa kika fara. To kina salo irin na waƙa. Wane irin salo kike yi? Kuma shekara nawa kika ɗauka kina yin waƙa kafin ki matsa ki fara fitowa a cikin fina-finai? Wane salo kike, nanaye ko hip hop?
Normal waƙa, nanaye.
Nanaye kike, kamar waƙar soyayya, faɗakarwa, waƙar biki ko waƙar siyasa, wanne yake a ciki?
A kalar dai amshi ne fa ni nake yi, ba ni ke waƙan ba, amshi ne.
Oh, ki ce ke baki da baiwar waƙa kenan.
A gaskiya ni.
Mawaƙi in ya zo zai rubuta abu amshi ya ƙoƙarin ya koya miki ki ɗora kawai ki gaba.
Eh.
Tunda amshi ai abu ɗaya ne ake ɗauka sai a ta maimaitawa a ta maimaitawa ko?
Gaskiya ne wannan.
To ke ba mawaƙiya ba ce kenan.
Ni asali gaskiya abin da na fi so shine fim. To da na zo ne sai kuma na karkata a can ɗin abin da na tarar.
Ok, akwai da kika shigo masana'antar akwai wasu da kika haɗu da su a matsayin iyayen gida da suka fara nuna miki cewar ki fara da waƙa kafin ki fara fim kenan?
Eh to yanayin aiki ne idan ya zo.
Eh.
Sai muna zuwa muna fita mu je muyi waƙa haka mu dawo.
Mhm. Background kike kenan?
A'a. Eh, background kalan dai na siyasa haka sai kuma normal waƙa.
A'a, tambaya nake. Eh, tunda kin ce mun ba waƙa kike ba. Kin ga da bakin ki kika ce mun ba waƙa kike ba, Anisa. Ina so na fuskance ki ne. Saboda sai na fuskance ki ko? Haka ne? Kamar kina yin background ko amshi a studio ko? Da makamantan irin wannan kuma kina koyon waƙa kenan ko?
Eh, kuma sannan ina siya ne bidiyon waƙa.
Mhm. Akwai jarumai da zaki ga suna sayan waƙoƙi a wurin mawaƙa su ɗauki nauyinta su yi bidiyon waƙa irin na 'yan zamani, 'yan mata da samari da ake yi.
Gaskiya ne.
Aha, na fuskanta yanzu sosai ai. To yanzu kenan ke kin fi sha'awar fim ko kin fi sha'awar waƙa?
Ni duka ina so amma dai na fi so na gani ina acting.
To me yasa kike son ɓangaren acting ba kya son ɓangaren waƙa?
To abin da ya sa kawai dai shine abin da ya fara burge ni kuma kamar ya shiga jikina haka na taso da son abin sosai.
Mhm. Eh. Kin san za a shigo industry masana'antar fim.
Akwai matakai-matakai da ake bi na zama jarumi a cikin masana'antar. Haka ne? Wane mataki kika bi na tantancewa na ki zama jaruma?
To, ka gani dai da farko ina yin abun. Ban san ta yadda za a yi na je na samu masu yin abun ba. Na yi musu magana na ce ina so. To ina da wata 'yar uwa haka ko na ce eh 'yar uwa dai take faɗa min irin ta san yadda ake yi kaza da kaza kaza da kaza. To sai na ƙara faɗa a gida saboda gida dama an ce min ba za a bani na tafi haka nan ba. Dole sai an ga wanda yake yi ko dai wani abu haka. To shine ta raka ni Kaduna, muka je Kaduna kuma muka je muka samu lafiya lau, Alhamdulillah.
Kuka je Kaduna? Ko? Kin ce ma a Kaduna yake zaune. Daga ina kuka tafi Kaduna?
Ni an haife ni ne a Kaduna.
Eh.
To rayuwa daga baya sai ta maida ni Katsina.
Daga Katsina kika tafi Kaduna?
Yes.
Na gane, mu ci gaba.
To daga Katsina ne na zo Kaduna.
Sai kawai kika fara fim.
Eh.
A Kaduna akwai ƙungiyar jarumai da suke tantance jarumai su ba su lasisi da ID card sannan su zama jarumai, ko kuma a kawai duk wanda ka sani dai in yana yi kawai sai ja ka ku ci gaba, haka ake yi?
A'a. Mu 'yan kamfani ne, muna da kamfani namu.
Mhm. Babu ƙungiyar jarumai kenan ko?
A'a, akwai Ni dai ban sani ba ko akwai, amma dai ni dai a kamfaninmu inda nake.
Sai kamfani. Amma Anisa, kamar yana da kyau mutum ya san abu, ya san ciki da bansa kafin ya shige shi, saboda kada along the line saboda soyayyar da yake wa abu ya fara yin abin da bai sani ba kuma bai bi matakan da ya kamata ya bi ba na shiga cikin wannan sana'ar. Wannan idan kin koma Kaduna ki samu jagorori a Kaduna ki tambaye su ina hukumar tace fina-finai idan akwai ta ta Kaduna, ki rijista da su. Idan akwai ƙungiya ta jarumai da take kula da harkar fina-finai a Kaduna, su ma ki je ki same su ki rijista, za su baki form ki zama ID card. Kin gane ko? Kin zama 'yar fim cikakkiya kenan. Mu ci gaba. Yanzu fim
To ai ba wai haka nan nake yin abun ba. Dama na faɗa maka muna da kamfani namu, ƙungiya kenan shine ana ce To kamfanin
Kamfani daban, ƙungiya daban. Ma ajiye wannan maganar, bar magana ba kakki damu, babu komai. Yanzu kin fim ya kai guda nawa?
Zai iya kaiwa 10 haka.
Kamar wanne da wanne?
Akwai wani Hukunci wanda ni na ja. Sai kuma me sunan fim ɗin nan na Rahama Sadau? Matan Aure.
Matan Aure.
To shi ma na fito.
Ke kika ja fim ɗin Hukunci?
No, eh, Hukunci.
Eh, na ce wace rawa kika taka a cikin fim ɗin Hukunci?
To, kamar dai irin na kawo kwarto haka ne.
Waye kwarto? Eh?
Na fito a matan aure.
Eh.
Na kasa haƙuri da yanayin yadda mijina yake.
Ok, mai neman maza a waje, mata aure.
Ban ma taɓa ba, a ranar ne na kwatanta yi, amma abun bai faru ba.
Eh. Ai a fim ɗin ne ko?
Eh.
Yau, ba gaske ba ne ba.
A cikin ma fim ɗin haka.
Yauwa. Eh, ok, rawar da kika taka mata aure ce wacce ta kawo kwarto.
Sai kuma mijinta ya zo ya kama ta.
Ya kama su. Kai, wannan mata aure Allah ya tsine mata albarka.
Kai, subhanallah.
Ba kya so a tsine mata?
Gaskiya bata kyauta ba.
To shine abin da nake magana akai. Yanzu kin shigo wannan harkar, ya batun aure?
In ya zo zan yi, lokaci ne.
Kin taɓa yin aure da?
A'a, ban taɓa ba.
Yanzu wane buri, wane mataki kike so ki kai a harkar fim kafin ki aure?
Ina so na zama jaruma sosai.
To Allah Ubangiji ya cika miki wannan burin naki na zama jaruma fitacciya. Ina miki addu'a ko da yaushe.
Amin ya Allah. Amin ya Allah, na gode.
To jama'a, duka-duka a haka zango na farko ya zo ƙarshe. Za mu gangara mu je hutun takaitaccen lokaci, da mun dawo shirin Dandalin Taurari zai ɗora da baƙonmu na gaba. Jama'a, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka riske mu ko kika riske mu, shirin Dandalin Taurari ne yake zuwa muku a daidai wannan lokaci, inda a zango na farko muka tattauna da Anisa, matashiyar jaruma daga Kaduna. Zango na biyu kuwa za mu ɗora da fitacce jarumi mawaƙi wanda shi ma yau tattaki daga jihar Kaduna, Al'amin.
Eh mana.
Al'amin.
Eh mana.
Yaya dai, ya hanya?
Wallahi luƙui lau.
Ya KD ɗin?
Wallahi lafiya lau.
An ce baban kafiya ne. Dan saka min ita kaɗan mana.
Eh, to a yadda na ji kaman kamun wannan ya zama ɗaurin ɗauri ɗaurin ɗauri ɗaurin ɗaurin ɗauri ɗaurin ɗoso. Al'amin eh mana na doso don so ku so mai son so daga birnin masoyi can na taso ɗauke da saƙo duk masu so a wanke a darje duk da soso daga can na je na karɓo an so na saka na zuba a tamfa soso so mai son ka make ba so zumunci a kafa take in ka so eh mana shi sa na taso na san zaka so ko ba ka so.
Daidai ne wannan na so ka yi. Haka nake so nawa.
Eh mana.
So ya gari?
Lafiya lau.
Ka yi katari.
To.
Ka zo ka zauna kan kujera ta musamman, kujerar da ba mai zama a kanta sai dai tauraro.
Sai tauraro.
How do you feel it?
Haka yake gaskiya.
Congratulations, dan baka hannu go.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, sai da kai.
Baka ji sai wani ɗan filin nake.
Eh, ya zama dole.
Eh.
Cikin dakika 30. Wane ne Al'amin?
To, Al'amin G Dauda. Al'amin an haife shi a jihar Taraba ne, ƙaramar hukuma Takum. Na yi nursery primary kafin na muka dawo Kaduna da zama. To daga nan dai har na zo na tsinci kaina kan wannan harka saboda ka ce mun yi shi a taƙaice gajarce misalce.
Eh, a taƙaice, eh, a taƙaice a misalci wannan daidai ne.
Yawa. Eh, sai na shi a gajarce.
Me ya ji hankalinka? Akwai ɓangaren rayuwa da yawa da zaka ga matasa sun fi yadda su bi wannan layin domin samun ƙwarewa kamar ilimin kwamfuta da sauran makamantan irin waɗannan abubuwa. Me ya ji hankalinka a masana'antar shirya fina-finai da waƙoƙi?
Eh to, kamar ni abin da na fahimta, wannan harkar kamar wata baiwa ce wanda mutum ke da shi, za a iya ce da turanci an extra abu. Ka gane?
An haife ka da shi a cikin jikinka yake.
Yauwa, so yauwa, saboda tun muna yara muke ɗan irin kaji irin waƙoƙin nan kana irin ɗan gwalantu ɗin nan haka. So daga nan duk da dai ban discovering ba sai da na shiga a makaranta. Ka san a makaranta akwai irin club ɗin nan da ake yi. So daga club ɗin kuma ni na shiga irin drama club ɗin nan ne. So daga nan sai na ga akwai fannin kuma waƙa.
Ka ce mun gwalantu irin na yaran nan.
Yauwa.
Ba ni wani abu a cikin gwalantu na yara mana.
Eh, ana
Za mu je.
Sun ma'aroki riƙe ni shi gwagwa ki bobo Hadiza kui fa zumunta mamakul mamakul aroki kaga me nake faɗi?
Ba abin da kake faɗa.
Shi ne to.
Gaskiya ne, amma dai akwai salo, akwai kuma kari a ciki.
Yauwa, yauwa, saboda muna jin mawaƙan magabata haka.
wannan
To so sai muke ɗauka. Lokacin ni da wani yayana ne ma so ya ma fi ni irin wannan talent irin wannan haɗa-haɗa.
Gaskiya ne. Da ka tsinci kanka da ka shigo cikin masana'antar, akwai ɓangaren fim, akwai ɓangaren waƙa, akwai ma 'yan comedy.
Eh mana. Eh mana.
Wane ɓangare ka fara taɓawa?
Eh to, gaskiya ni da ɓangaren drama, kuma a drama ma bacin na yi drama sai na zo na comedy a cikin club ɗin. Amma dai gaskiya lokacin da turanci muke tun da kaga secondary na gama.
Wannan kana mun zance a club tun makaranta kenan.
Yauwa, so yauwa.
Bayan ka shigo masana'antar, da waƙa ka fara ko da fim?
Ok, a masana'antar da waƙa na fara gaskiya.
Eh, da waƙa hip hop ko nanaye?
Eh. Eh, gaskiya da hip hop na fara.
Kakan yi hip hop ka yi nanaye kenan?
Eh, gaskiya duk kusan yanzu ma.
Wanne ka fi ƙwarewa?
Eh to, ni ra'ayina na fi son hip hop.
Eh.
Amma sai zamana al'umma kuma wanda nake waƙa sai na ga kamar sun fi so na da wannan waƙoƙi na nanaye ɗin.
Al'amin, tsakanina da kai, me yasa ka bar hip hop ka koma nanaye?
Eh. Eh, saboda al'umma abin da suke so.
Customers kenan?
Wa ga siya da saida.
Yawwa, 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 wato dai nanaye ya fi kawo kuɗi fiye da hip hop, amma kuma ka fi son hip hop.
Kai ma kanka na ja. Gaskiya kanka na ja. Kanka na ja.
Bari mu taɓa hip hop ɗin nan.
Eh mana.
Kana da bakandamiya a hip hop?
Eh, akwai.
Mece bakandamiyarka?
Ajabo ajabo ajebota a a ajebota ajabota wai sai me naira a a sai mene. Wata rana na fito gida ina yawo sai na yi kicibis da wata yarinya fara doguwa ku mai kyawu ta tsaya tana danna selula sannan tana tsotsan minti. Amma fa cika fa ta huta tun da kaga na yaba ku zan tosta sai na je na ce hello sister sai ta ce sannu brother.
Ya ishe ni haka. So wannan wani salo ne kenan. A hip hop.
Eh, shi ake kira R&B kenan.
Eh, R&B kenan.
Eh.
To ban sani ba kuma ka ce kuma nanaye yanzu ka koma kake.
Eh, ina nan.
Kuma muryarka da salon tafiyar hip hop ɗin tun daga gwalantun da kai duka hip hop ne wannan gwalantin.
Eh yauwa, to kaga daga inda na fara kenan.
To amma kamar ka fi ƙwarewa a ɓangaren hip hop, amma bari in ji wata waƙar taka ta nanaye tukuna.
To. Ƙauna tafi zuma daɗi, ke zan kira da baby na, koko in ce rabin raina, sunanmu ne na lobayya.
Ka san masana'antar fim da waƙa idan sabo ya zo cikinta a kullum yana ƙoƙarin yaya magabata za su cicciɓa shi su taimaka shi, su taimake shi domin ya cimma burinsa.
Gaskiya.
Matasa da yawa suna gamuwa da ƙalubale.
Ka taɓa gamuwa da wani ƙalubale makamancin wannan?
Eh to, ƙalubale dama ai ba za ka rasa ƙalubale ba. Amma akwai irin mutanen da za ka ga su suna iya abin da za su iya yi na taimakon da za su iya yi. Amma gaskiya akwai ƙalubale. Eh, sosai.
Wanne ka taɓa gamuwa da shi da watakila ya tsaya ma a rai?
So far dai wanda zan ce ya tsaya min a rai gaskiya ban da dai shi. Saboda dan tun farko sanda zan shigo na riga na yi making mind ɗina saboda na san cewa akwai ƙalubale.
Wani lokaci za ka ga magabata waɗanda suke da dama a hannunsu sukan ci wa na ƙasa mutunci.
So Akwai wannan.
Ka taɓa gamuwa da wannan?
Gaskiya ni dai da sauƙi dai tukunna.
Kai ka taɓa cin mutuncin wani wanda daga baya ka zo kana da na sani?
In na fahimce ka, akwai wani wanda muka taɓa, zan ce ma director ne, ana ce da shi 2SB. So akwai yadda na yi ta ƙoƙarin wani abu ne ya haɗani da shi, sai nake ta ƙoƙarin ya fahimta. Na yi na yi kuma ina jin kunyan shi, na rasa yadda zan yi. Sai na ga to dole sai na biyo ta nan. So sai na mai wannan, bayan na gama mai rashin mutunci, sai daga baya bayan irin bai ma kai awa guda ba ma sai na kira shi a waya, sai nake ce da Allah ka yi haƙuri fa ka san raina ne ɓaci.
Ka ji abun ba daɗi a zuciyarka.
Kawai na ji ba daɗi. Kuma dama gaskiya na yi ne don dama ya ɗan gane ne, kuma sai na ɗan sauke daga kan shoulder.
Eh,
To amma dai gaskiya daga baya na kira shi na ce mishi gaskiya ban ji daɗi abin da shi ne sai ce.
baka ji daɗin al'amarin ba. Duk abin da ka ga mutum ya dage fa, ka'in da na'in, ba dare ba rana ba dare, yana akwai wani buri da yake so ya cimma.
Da gaske ne.
Me burinka a wannan harka ta waƙa wanda kusan mutanen Arewa suna kallon waƙa da fim ma ba sana'a ba ne?
Eh to, gaskiya ni burina shine gaskiyar magana so nake in fi haka. In kai wani fage wanda ina daga cikin wayanda za a in ana lissafin a wannan masana'antar ni ma ina daga ciki. Sa'annan kuma yauwa, sa'an nan kuma ni ma na samu abin da zan iya taimaka ma wasu wanda suke ƙasa da ni.
Kana nufin ɗaukaka kenan. Na'am. Da kuɗi kenan.
Eh mana.
Na ji ɗaukaka, na ji kuɗi.
Eh mana.
Su kenan.
Eh to ai ka san sauran suna, ai ka san wani lokaci, eh ka san ina yin abin a taƙaice gajarce misalce ne.
Ana tafiya suna ƙaruwa. Eh, wannan daidai kenan.
Eh, eh mana.
To ban sani ba Al'amin. Ɓangaren fim fa ga lokaci ya riga ya tafi.
Eh gaskiya.
Ka yi ɗan fina-finai?
Tabbas shi ma na kan.
Kamar guda nawa?
Eh akwai, da yake dai ka san na fi ɓangare a waƙa amma ina, ina da.
Waƙa ɗin. Eh, amma a fim ɗin kamar fim nawa ka fito a ciki? Kamar fitattu wanda za ka iya gaya mana a nan.
Eh da yake especially baya bayan nan. Na fito ma a manyan mata na yanzu na baya haka na ɗan fito.
Ya isa, ka fito a manyan mata. Wace rawa ka taka? Ya kai acting ɗin?
Eh irin me za a ce ne? Ba dai wani role misali yauwa mai ƙarfi ba ne.
Mai ƙarfi ba ne.
So yauwa so a ba dai waƙa pass ba ne.
Waƙa pass ne?
Waƙa in ne.
Ok, waƙa in and out.
Yauwa in and out so.
An ƙara fita ɗin ne.
Na ƙara fita.
To amma dai kai jarumi ne, kai da kai jarumi ne?
Eh mana.
Yanzu kai min acting. Ka zo wurin yarinya ba ta son ka. Ita kuma kai kuma kana bala'in santa. To ka zo ne ka gaya mata larba masu daɗi yanda za ta amince da kai. Stand by, tape rolling, action.
Kin san abin da ya sa nake son ki? Saboda gaskiyar magana yadda kike magana da lumana ba tafasassa sai lallausa ba ingausa ko in kwafsa sai lallausa tattausa. Wannan abin idan na ji shi sai in ji yana taɓa min zuciya. Shi sa sai in ji gaba ɗaya idan ba ke ba zan iya ba. Dan Allah ki taimaka mana. Idan fa ba ke ba zan iya ba.
Godiya muke Al'amin da ka zo shirin Dandalin Taurari.
Eh mana.
Muna maka fatan alkhairi. Allah Ubangiji da kai da tawagarka da kuka zo, Allah Ubangiji ya mai da ku gida lafiya. Kuma muna godiya da kulla wannan alaka tsakanin tashar mu ta Arewa 24 da ƙungiyoyin fina-finai da waƙoƙi da suke jihar Kaduna, saboda Kaduna garinmu ne kuma garin gwamna ne. Sai ya sallama da masu kallon mu.
Gaskiya. To masu kallo, ina muku godiya da irin gudummawa da kuke ba mu da supporting da kuke ba mu. Ina godiya. Na gode, na gode, na gode. Eh mana.
To jama'a, duka-duka a haka shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin ma'aikatan da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku kuka kalle shirin gaɗaɗas a kullum Aisha Lawan take shiryawa, Mr. KD ke ba da umarni, Tiwa Shaba ke gabatarwa. Nake cewa sai mun sake saduwa cikin sabon shirin Dandalin Taurari. Jama'a mu zama lafiya.
To barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, kuma barkanmu da shigowa zangon Dandalin Nishaɗi. A yau muna tare da King Talba, mawaƙin hip hop wanda ya shigo domin taka rawarsa a yau shi ma. King Talba, barka da shigowa.
Barka dai.
Ka shigo lafiya?
Lafiya lau.
A da ganin wannan shigar ma ai ana gani an san hip hop ɗin ne, kana representing hip hop, ba ma sai mun ce komai ba.
Gaskiya ne.
Ka fara waƙoƙin hip hop, ya aka ka tsinci kanka a wannan fannin?
Oh, gaskiya ina son music ne kawai. Wani abun da kake so, to in dai kana so ɗin, to wani lokacin kawai sai dai ganka a cikin shi.
Kuma music ɗin ma, to be precise, hip hop ɗin ne ko kuma da ka fara da wani fannin haka?
Gaskiya hip hop kawai nake.
Hip hop ɗin ne, kana yawan jin waƙoƙin maybe su waye ne masu waƙan hip hop ɗin, su Tupac ko?
Gaskiya su ne.
Tupac Shakur, eh.
Tun daga su zuwa wanda muka girma muka samu. To tun daga dai lokacin muke ɗan ji dai haka haka muna ɗan rubuta muma har ta kai ta kawo mun fara shiga ana ɗan yi da mu. Tun ba ma zuwa muyi a studio har ta kai ta kawo muna rubuta muna rubuta, ta kai ta kawo mun fara zuwa muma mu ɗan ce bari mu ɗan gwada dai haka. To ni dai gaskiya kawai sai dai ganina ne kawai ina yi nima.
Kawai kace-kace a cikin harkar, eh.
Saboda ina so, yes, gaskiya.
Yaushe ka fara shiga studio?
Gaskiya I think 2000 almost, na jin tun 2012 gaskiya na fara shiga studio na yi waƙa, amma ba in kika ce wace waƙa na fara ko in kunna miki ita ba zan iya ba gaskiya.
Irin abin da zan tambaya kenan, waƙa ka ta
Ina kai ni kaina ba zan ji ta ba in kika ba zan iya jin ta ba ni kaina yanzu.
ba za ka Au kai kanka yanzu aka samu ka ba za ka ji ta ba kenan.
Ina ba ta ji ba.
Bare kuma ni da masu kallo.
To gaskiya ina
Amma na tabbatar dai daga lokacin zuwa yanzu an samu improvement sosai, an samu improvement yanda ya kamata.
sosai, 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 sosai gaskiya sosai, sosai gaskiya.
Za ka ga wasu suna waƙoƙin nanaye, wasu R&B, wasu hip hop. Idan muka ci waƙoƙin hip hop, suwa kake ganin sun fi ji a nan arewacin Najeriya? Su waye suka fi jin waƙoƙin hip hop?
To gaskiya hip hop mostly masu wanda suka fi jin waƙoƙin hip hop gaskiya dai irin banda dai yanzu ma dai da aka ɗan ake ɗan jin shi har yanzu dai still ba ji, amma dai za a iya cewa dai ka yanzu dai alhamdulillah ana ɗan ji. Amma normally gaskiya irin mutanen mu ne dai haka. Sai kuma irin to irin mutanen mu dai gayu gayu haka.
Mutanen ku kamar yaya? Eh, irin gayu masu swags, masu saka manya-manyan takalman nan naku.
Wanda yauwa shine hakan ma kuma, yes, hakan ma kuma dan ana ɗan kin san ita hip hop ta danganci kusan mostly ma ana ɗan haɗa da Hausa. Su kuma mutane wasu gaskiya in ba abin da ka suke in ba sa jin abin da kake faɗa to kawai fa gaskiya baka kawai baka iya ba.
Kake faɗa. Amma kuma ai tunda na ga ana saka yaren Hausa a ciki, kuma duk muna jin yaren a nan arewacin Najeriya, sai nake ganin kamar hakan ma zai sa ta ƙara karɓuwa a wajen mu, ko ya kake gani?
Eh, shi yasa na ce miki kaman ka yanzu alhamdulillah gaskiya ana ji sosai, ana ji kuma ana tura saƙonni da yake mostly ana tura saƙonni ta nan da dama. Hip hop ta zama yanzu kaman wani abu ne wanda aka kawai za ka iya yi ka faɗi wani abu a ciki kuma a ji a ciki. Indai Allah ya taimake ka already ana jin ka dama, to ta nan gaskiya za ka yi amfani.
Ka bani freestyle mana.
Misali kaman ɓangaren me kenan?
Kowane ɓangare na baka dama ka shiga ta ko'ina kawai, just ka bani freestyle.
Akan okay. To kaman misali ki faɗa ki ce kaman akan
Ko ɗaya daga cikin waƙoƙinka haka.
a'a kawai ki faɗa ki ce kawai akan okay to shikenan ba ma gari ya waye, okay.
Yi min akan Gari Ya Waye.
Gari ya waye. Kowa ya fito aiki. Kowa na neman na kansa saboda kai ya zauna zaman banza. Most of the time za ga wancan na wancan, wancan a can, wancan a can, ke ma ga ki a zaune a nan. Eh to menene?
Kai ma ga ka a nan. Ka yi ƙoƙari. A matsayinka na mawaƙi, menene abu ɗaya a harkan hip hop da idan ka samu dama za ka iya canjawa? Maybe wani challenge da ake facing ko mawaƙa hip hop ɗin nan da za ka iya canjawa yanda na baya masu tasowa za su samu sauƙin abun.
Misali ban fahimce ki ba.
Kamar yanzu kana da dole kana da ƙalubalen da kake fuskanta a harkan hip hop ɗin nan, ko in ce ku masu waƙan hip hop, ko ba haka ba?
Eh gaskiya. Eh, eh.
To idan ka samu dama ka canja abu ɗaya a cikin wannan ƙalubalen da kuke samu wanda na bayan ku in sun zo masu harkan hip hop ɗin za su samu sauƙin abun.
Gaskiya eh akwai wallahi. Gaskiya gyara ɗaya ne shine mostly mu a hip hop ana yin ta sosai da sosai kuma wallahi tallahi an iya ana ƙoƙari sosai. Still ba dai an ce in ya kamata a ce in za ka yi komai ka ce a ce ka fara da ilimi ba. To wallahi mostly ana samu ana yin.
Gaskiya.
To amma sai ka gama yin abin da yake damun mu Gaskiya ba a samun wanda suke taimakawa. Akwai wanda suna damar da za su taimaka, amma mostly wasu ba sa samun dama.
Zaka ga kuma an yi karatun ga kuma talent ɗin, amma kamar ba a samun sponsors kenan.
Yawwa. Yawwa, ana yi. Wallahi ba a Yawwa, sai aka harkar ba ta yi, tana yi, amma fa sai ana taimakawa juna, manyan su dinga taimaka. To ni gaskiya a gani na gyaran da za a yi, manyan mu gaskiya ku dinga taimakawa na ƙasa da ku.
Kai idan ka samu lokacin, ka samu dama da kai ma ka zama ɗaya daga cikin wannan manyan, kana da wannan burin na taimakawa na ƙasa da kai?
Wallahi ina da shi.
To yana da kyau.
Gaskiya shine kaɗai gyaran mu.
Eh.
Saboda akwai wanda ya iya sosai, kawai ɗan abu kaɗan yake buƙata ya fushi na tafi gaba, kuma in ya tafi nan zai taimaka wasu. To amma saboda ba damar, ba yadda zai yi.
Ba wanda zai pushing ɗin nasa.
Ba wanda zai pushing ɗinsa.
Eh.
Akwai da dama, amma akwai mu da yawa fa, muna nan da yawa a garuruwa da yawa. Ku duba, muna nan wallahi, amma ba mu da yadda za a mu same ku ma ku taimaka mana kowai.
A ji muryoyinku, a san Eh.
A ji muryoyin mu, a san mun iya, har a san cewa a gari kaza, a unguwa kaza akwai wani kaza talented ne, zai kuma zai amfani a guri kaza.
Akwai wane kaza kaza. Idan muka ajiye hip hop a gefe, waye King Talba? Ka bani takaitaccen tarihinka.
To ni dai mutum ne mutumin kirki a unguwar Fagge.
Mu fara da sunanka, ainihin sunanka.
Sunana Usman Ammani Inuwa Fage, wanda kuke lakabi da King Talba.
Na'am.
Ni dai na yi karatu na unguwar Fagge, na yi karatun gaba da sakandare a Ɗanbatta Audu Bako. Ina nan kuma ina ƙoƙarin ci gaba yanzu haka, amma ina ɗan business ɗin harkoki na buga buga ko ina buga nan buga nan, still kuma a gefe ina ɗan yin harka na music. A hankali a hankali muna addu'a da Ubangiji Allah ya ka ba mu abin da ya fi alkhairi.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi. Yan uwanka mawaka hip hop suna kallon ka a halin yanzu, sannan kuma akwai masu tasowa da harkan hip hop yake bige su kuma suna so su. Ina so ka dan ba su shawara a gurguje.
To farko dai abin da ya ɗaya ne. Farko kamun ka fara harkar music, gaskiya ka fara zuwa ka tabbatar cewa kana karatu. In ka gama, yawwa, Shine gaskiya, ka fara da karatu, sannan ka nemi yadda daga inda ake da iko da kai, sannan sai ka fara.
Daman ilimi shine jigon rayuwa tabbas.
Sannan in za ka fara ɗin, ka san me za ka yi. Harkar ba tana nufin harkar banza ba ce, ka tabbatar wa da wanda suka yarda da kai cewa ba harkar banza kake ba.
Na'am.
Yawwa.
King Talba, muna godiya ƙwarai da gaske. Insha Allah inda ake so a je za a je insha Allahu. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo kuma sai mu gwangwaje akan stage. To masu kallo, da fatan kun ji yanda kasance tattaunawar tamu da King Talba ta kasance. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo kuma za mu shakata tare da shi. To barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. King Talba ya shirya tsaf, kuma na san a shirya kuke. King Talba, wace waƙa za a fara?
Eh, wannan wata waƙa ce da na yau unguwata, Muna Fagen sunanta.
Sunanta Muna Fagen. Ok, to mutanen Fage sai a zo gaban talabijin, wannan waƙar taku ce. King Talba, bismillah.
Muna fagen a zuwa ja da 'yan fagen. Muna fagen ka zo ka ja da 'yan fagen. Mu ne fagen, mu ne saman fagen. Muna fagen, mu ne kasan fagen. Fagen wuta, fagen da babu 'yan wuta. Fagen wuta, fagen da babu jan ƙasa. Fagen wuta, fagen da babu 'yan wuta. Fagen wuta, mun riƙe shugaban ƙasa. Fagen wuta, fagen wuta, fagen wuta, fagen wuta, fagen wuta. Muna fage, muna fage, muna fage, muna fage, muna fage. Fagen wuta, fagen wuta, fagen wuta, fagen wuta, fagen wuta. Muna fage, muna fage, muna fage, muna fage, muna fage. Muna fagen mutum ya ce zai zara ɗan fagen. A nan fagen mu ko akuyoyin da ke fagen. Kana musu karkale ko kawai ka shigo jiki. Ana batu na 'yan bal na ce ka sa Habibu a jiki. Ka je ka duba ko ina muka je mun zama sarakuna. Kowane gida ka duba sane mun zarta raguna. Ka ce da ABK ya ce wa M guy mu haɗe a dandali. San na ga Zange da Baba Ibo suna tafiya a hankali. Muna fagen a zuwa ja da 'yan fagen.
Muna fagen, ka zo ka ja da 'yan fagen. Mu ne fagen, mu ne saman fagen. Muna fagen, mu ne kasan fagen. Fagen wuta, fagen wuta, fagen wuta, fagen wuta, fagen wuta. Muna fage, muna fage, muna fage, muna fage, muna fage. Fagen wuta, fagen wuta, fagen wuta, fagen wuta, fagen wuta. Muna fage, muna fage, muna fage, muna fage, muna fage. Ba ku da kwari, ba ku da singa, ba ku da wambai, ba ku da bata, ba ku da waƙa, ba ku da rafa. So many things, ku zo ku zaga. A nan fage ba ruwanmu da sata. Idan ka zo da hali mara kyau, a lokaci kaɗan da kai mu za mu ɓata. Muna fagen, a zuwa ja da 'yan fagen. Muna fagen, ka zo ka ja da 'yan fagen. Mu ne fagen, mu ne saman fagen. Muna fagen, mu ne kasan fagen. Fagen wuta, fagen wuta, fagen wuta, fagen wuta, fagen wuta. Muna fage, muna fage, muna fage, muna fage, muna fage. Fagen wuta, fagen wuta, fagen wuta, fagen wuta, fagen wuta. Muna fage, muna fage, muna fage, muna fage, muna fage.
Wato King Talba, ɗazu in baka manta ba nake ce maka inda ake so a je ɗin nan za a je. Ko? To yanzu ma na ƙara tabbatar maka.
Insha Allah.
Keep trying, za a je inda ake so a je insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Wace waƙa ce ta biyu?
Eh, wata waƙa ce ta rap, Mance da Su.
Mance da Su. Ok, to kuna fagen kuma sai a mance da su.
Eh, to za a mance da ɓata gari ake nufi, to sai a kawo nagari kuma insha.
Eh. To su ma dai bai kamata a mance da su ba, ya kamata a ja su a jiki. In ya so duk sai a tare a zama ɗaya.
Shikenan insha Allah. To ba matsala Allah, to ba matsala, Allah ya shirye su sai a jawo su sai a tafi da su.
Ko ba haka ba ne ba? Amin ya rabbi, amin. Kafin ka ɗora mana da waƙar, bari in sallama da masu kallo inda sai muna naɗe da waƙar taka.
To shi.
To masu kallo, duka-duka abin da ya samu kenan a teburin Gari Ya Waye na wannan rana ta Juma'a. Ubangiji Allah ya sada mu da dukkanin alkhairan da ke cikin wannan rana mai albarka. Da waƙar King Talba ta biyu za mu nannaɗe tabarmar shirin, da wannan waƙar muke cewa mu huta lafiya. To King Talba, bismillah.
Narvaza on the beat.
Yo, Smoke. This one's Fuego. This one's Fuego.
The unbeatable Sarkin Fage. Duba ka gani ko akwai magana, aka ce shiru ma magana. Ba ruwanmu da jan fitina, amma kuma in muka so fitina mun sha tarawa suna bushewa la gini, haka suke rushewa. Mun saki update suna kushewa, mun dawo kuma suna rudewa. Kai, ban sani ba ko da akwai wani sarkin, to ya fito mu gani. Kai, yanzu wasan ya canza, in kana musu ka fito ka gani. Kai wutar ka ta kare, mu mun samo sabon lagwani. Kai, da ka ce mu je za mu gani, to alheri za mu gani. Mance da su. Mance da su. Mance da su. Mance da su. Manta da su. Share da su. Jeka da su. Banni da su. Jan fitina, kunna musu jan fitina. Akwai fitina, shekarar na akwai fitina. Jan fitina, kunna musu jan fitina. Akwai fitina, shekarar na akwai fitina. Wace maka in muka zo gunda akwai mai iya tankawa? In aka bar mu da su sai dai su ware muna harbawa. Kai, muna musu kwarjini, in suka gan mu cikin suna murɗawa. Kai, sun koma gefe sa ido ana ruwa suna irgawa. Da an ce ba mu da shi, kuma tsoka daban da ƙashi. Ye musu ku banni da shi, ye musu ku banni da shi. Kai, wai na sha shaka fashe, ban mu kashe. Sun zo suna begin wai dan sai mun je ne za ta fashe. Mance da su. Mance da su. Mance da su. Mance da su. Manta da su. Share da su. Jeka da su. Banni da su.